To, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. To, hudubar dai ta ƙunshi bangarori ne guda uku. Bangaren farko, banda godiya ma Allah Tabaraka wa ta'ala da yawa manzon Allah salati sallallahu alaihi wa sallama, da yi masa jinjina da kirari shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Banda wannan, hudubar ta yi magana akan abin da ya shafi wato tsadar farashi. Tsadar farashi gaskiya wani abu ne wadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake jarabtar mutane a kansa. Mu a wajenmu musamman za mu iya cewa malamai ko limamai da sauransu sun yarda cewa zunubi yana iya tada farashi, duk da cewa ana da saɓani tsakanin wasu mutane da suke da ra'ayi cewa suna ganin zunubi ba wani abu ba ne wanda zai je wani abu, saboda ai ga ƙasashen arnanan da sauransu suna rayuwa babu wani abu daban. To mu a wajen musulunci mun san cewa zunubi yana iya daga farashi, zunubi yana iya jawowa matsaloli iri daban-daban. Domin ko lokacin da annabi aka matsa masa a garin Makka, wato ya yi wannan magana. Kuma lokacin da su Fir'auna suka yi zunubi, Allah ya rera walaqad akhazna ala fir'auna bisinin, mun kama su da shekaru wanda yake an saka kaya yayi farashi, yayi tsada, kuma aka rasar da kayan. Duka wannan yana iya faruwa. Saboda haka a tarihi kuma idan ka duba za ka ga farashi ya jawo musifu iri daban-daban. Domin tsadar farashi yana iya jawo rikici a ƙasa, yana iya tashin farashi yana iya jawo matsaloli iri daban-daban, kamar yadda kake kallo a wasu ƙasashen duniya yana faruwa. Misali, a Bagadaza ya faru cewa tsada ta sa mutane suna cin mushe, tsada ta sa mutane sun ci karnuka, tsada ta sa mutane sun ci dabbobin da Allah ya haramta ci, tsada ta sa mutane wato suna cin tsutsa, tsada ta sa mutum ya sai da gidansa ya sai masa saboda ya sai masa, saboda babu kuɗi. Don haka tsada musifa ce ba 'yar ƙarama ba, bala'i ne a ƙasa. Idan ka ga komai na ƙasar yana tashi yana tashi, to musifa ce ba 'yar ƙarama ba. Allah ne yake azabtar da mutane. Da haka abin da ya kamata mutane shi shine su tuba ga Allah. Su huɗu ba ta yi faɗakarwa akan wannan. A banda kuma wannan, sai abu na uku shine za mu iya cewa wato abin da ake kira ihtikar, shine sayan kaya a ɓoye don ya tsada, wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ja hankalin 'yan kasuwa su zamance cewa mutane ne na kirki, mutane ne masu tausayi, mutane ne masu rangwame, mutane ne in sun saya za su sayar da sauƙi. Domin annabi ya ce attajiru saduqul amin ma'al anbiya'i wa shuhada wa siddiqina wa shuhada. Dan kasuwa mai gaskiya, mai son mutane ya sauƙi, mai nema wa mutane sauƙi, yana tare da annabawa ranar tashin alkiyama da siddiƙai da shahidai. Amma da annabi ya zo a kan ɗan kasuwan da yake sayan kaya ya ɓoye, hadisai kusan 15 muka kawo yanzu a nan daban-daban, ruwayoyi daban-daban, kuma dukkan hadisan nan ba wani wanda yake da rauni ko wani abu daban. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa ta harshen manzansa cewa wato ya ce aljalibu marzuk, wanda zai je ya siyo ya sayarwa da mutane da sauƙi, marzukun ismul maf'uli ne, cewa za a azurta shi. Amma wal muhtakir mal'unun, mutumin da zai sai kayan abinci dan ya je ya ajiye, shi Allah ya tsine masa albarka. Sannan manzo Allah ya ce duk wanda ya saka wa al'umma ta farashi bai tashi ba, kawai ka buga waya ka je kayanka mai sauƙi ne, ka zo ka sayar da shi da tsada, ka ɗauko farashin da ba shi kenan ba, ka zo ka saka masa. Manzon Allah ya ce dan ka samu kuɗi, dan al'umma ta samu wahala, to ya zama tilas akan Ubangiji zai zaunar da kai a gurin da ya fi kowanne girma a cikin jahannama ranar tashin alkiyama. Eh, ƙwarai da gaske. Sannan cikin hadisan da muka kawo sun nuna cewa mutanen da suke ajiye kaya don yayi tsada su wahalar da al'umma suna da ke kasassun zuciya ne. Don haka ko an musu wa'azi ba zai kama ba, ko an gaya musu ba za su ji ba, ko an nemi su daina ba za su daina ba, saboda zuciyar ta ƙeƙashe, kamar yadda Sayyidina Ali karramallahu wajhahu yayi bayani. Saboda haka manzon Allah ya nuna cewa lalle lalle mai shigar da tsada, kaya bai yi tsada ba, ya ce ya tashi, ya yi ƙarya, ya ɗora tsada, ya wahalar da al'umma, to Allah ya masa alkawarin babban gurin zama a cikin jahannama ranar tashin alkiyama. Wannan yana daga cikin abun tsoro, abun tsoro da duk musulmi ya kamata ya bar wannan mummunan aikin da yake. Sannan kuma banda wannan la'ana, Babu wani arziki da zai samu sai abin da Allah ya rubuta. Shi arziki la yajlibu hirsu harisin, duk wani mai kwaɗayi kwaɗayinsa ba ya iya kawo shi sai abin da Allah ya rubuta. Lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha, babu wata rai da za ta mutu, in ji manzo Allah, sai ta cika arzikinta. Saboda haka fa ajmilu talaba, manzo Allah ce ku kyautata nema ba ta hanyar azabtar da mutane ba. Don haka almuhtakir mal'unun, manzon Allah ya ce duk mai ajiye kaya don yayi tsada, ba nomawa kai ba, sayewa kai ka tara, Allah ya ce kai la'ananne ne. Kuma ko da mutane sun shiga wahala sai ka fito da shi kai sadaka da shi, ba za a karɓi sadakar ba. Wani irin bala'i ne wannan? Saboda haka mutane su ji tsoron Allah, 'yan kasuwa a ji tsoron Allah, masu zuwa suna sai kayan abinci su ji tsoron Allah. Domin na ga har mata ba zama suke ƙauyuka, ana shiga ƙauyuka ana saya. Sannan wani abu da hudubar ta yi magana da shi shine ta'amulun ribawi, wato yadda ke mu'amala da riba. Yanzu an samu mutumin da ya tsaya a cikin mutane ya ce kuɗinsa na sayarwa ne, saboda bankuna ba kuɗi, in ka je neman kuɗin ba za ka samu ba, shi yana da su ne a ajiye. Don haka ka zo a sayar maka 1,000 da naira 10. Wato kuɗin ma sun zama kasuwa, wanda wannan ita ce riba asali. Musulmi masallaci yake wannan aikin, ina za shi gobe kiyama? Shi yasa tambayoyi suka yawa a cikin hudubar. Baka nawa kake jin zaka rayu? Nawa kake jin Allah zai jiyar da kai daɗi a wannan rayuwar har kake yin wannan aikin? Baka jin tsoron zaka tsaya a gaba ga Allah? Baka jin Allah zai tambaye ka ranar tashin alkiyama? Shin baka san ƙarshen ka mutuwa ba ne? Shin wai baka jin zaka gamu da Allah? Shin baka tsammanin zaka gamu da hukuncin Ubangiji, zai yi maka hukunci akan wannan? So duk waɗannan rayuwar, duk waɗannan tambayoyin ya kamata mai ajiye kaya ya tsada ya amsa su, ya gaya ma Allah bai san iya rayuwarsa ba, don ba zai mutu ba, ko kuma ya ce a'a, shi kawai ba zai je ma lahirar ba saboda kuɗinsa, ko kuma ya ce ma Ubangiji ba a isa azabtar da ni ba, ko kuma mala'ikan mutuwa ɗin in ya zo ba zai yi ba. Shi yasa ake tambayarsa, idan yana da amsoshi ya ba mu Allah. So Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiryar da al'ummar mu, Allah ya tsare mu da irin wannan mummunan ayyuka. Don haka irin waɗannan idan suna faruwa, kada a yi tsammanin ƙasa za ta zauna lafiya. Sai kuma kira da muka yi akan kashe wasu mutane da aka yi a jihar Kaduna, wato musulmai, saboda sun fito taron maulidi, an jefa musu bom, an sake zuwa an jefa musu. To muna kira ga gwamnati, lalle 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 ta yi wani abu, kuma waɗannan mutane ya kamata a gurfanar da su, a hukunta su. Wannan shine abin da ya kamata a musu. Don haka muna jira mu ga abin da gwamnati za ta yi. Muna kaiwa ƙara wajen Ubangiji, da gwamnatin da sojan da duk, muna kaiwa ƙara wajen Ubangiji. Allah ka bi kadunmu, kuma Allah ka isan mana akan abin da ake wa musulmai da musulmai a wannan ƙasa. Na shi kenan ko?